Malam ya ce babu shuruɗis salah, babi akan shuruɗus salah. Shurut jam'i ne na ashar. Ashar da Hausa shine sharaɗi, jam'insa shine sharuɗai ko sharuɗa. As-salatu kuma an santa. Haka babu shuruɗis salah, babin sharuɗan sallah. Wannan babi zai karantar da mu menene sharuɗa na sallah. To me ake nufi da sharuɗa? Ashar a lugar Larabci shine al'alama addallatu ala shay ala wujudihi aw adamihi, shine ashar. Jam'insa shine shurut ko ashraf ko shara'ib. Fa hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa ashratuha ay alamatuha. Haka sharaɗi shine abin da yake zuwa kafin abu ya zo, wanda idan bai zo ɗin ba to abin ba zai inganta ba ko ya zo. Wannan shine ma'anan sharaɗi. Bari mu rufe ku ɗan ji wani bayani na usulul fiqh akan waɗannan kalmomi guda da kuke ji guda huɗu. Kuna jin ana ce sababin abu kaza, kuna ji ana ce sharaɗin abu kaza, kuna ji ana ce rukunin abu kaza, kuna jin ana faɗan mahaɗin abu kaza. Sababin abu kaza shine asbab, me ya jawo abu. Sharaɗin abu kaza shine ashar, shine menene sharaɗin da sai ya tabbata kafin abun ya tabbata. Rukuni shine ar-rukun, shine abin da dole sai an same shi kafin abun a ce ma yana nan. Haka shi ɗin shine abun, abun shine shi. Sannan abu na uku na huɗu na ƙarshe shine mahani, almani, mai hanawa, wanda an samu abun amma saboda ya zo to an hana abun ya yi aiki ko an hana shi inganci. Waɗannan abubuwa guda huɗu bari ku ji su. Asabab a wurin malaman usul shine ma yalzamu min wujudihi alwujudu wa min adamihi al'adam kharij al-mahiyya. Abinda ake nufi da sababi shine abinda idan ya samu abin ya samu, amma samuwarsa ba shi yake tabbatar da samuwar abun ba, amma a wajen abun yake. Kun ji wannan? Bari mu ɗan yi gaba. Shi kuma ashar shine ma yalzamu min adamihi al-adam wala yalzamu min wujudihi al-wujudu wala adam. Shine abinda idan ba a same shi ba, ba za a samu abun ba, amma ko an same shi ba shi yake nuna dole abun ya samu ba ko kar ya samu. Kun ji wannan? Ku ƙara gaba. Sai kuma ar-rukun, ma yalzamu min wujudihi wujudun wa min adamihi adam dakhil al-mahiyya. Bambancin sa da ashar ai da asbab shine wancan kharij al-mahiyya, wannan kuma dakhilul mahiyya. Abinda dole sai an same shi kafin abun ya samu, idan kuma aka rasa shi to abun an rasa shi, amma a cikin abun yake. Wancan kuma mun ce amma a wajen abun yake. Sana abu na ƙarshe shine almani, ma yalzamu min wujudihi al-adam wala yalzamu min adamihi al-adam. Shine abinda idan an same shi to an rasa wani abu, amma kuma rashin samun san kuma ba shi yake tabbatar da rashin samuwan abun ba. Wannan shine al'adam, ai shine almani.
Wannan abin da na ta faɗa kuna ji kamar zaurance, sai na yi misali za ku gane yadda zai fito. Zakka, menene sababin da zai sa a ce akwai batun zakka? Shi ne kuɗi. An gane? Shi ne mene? Kuɗi. Menene sharaɗi? Kun ji wannan sababi shi ne mene? Shi ne abin da idan bai samu ba to abun ma gaba ɗaya babu shi. Don haka in babu kuɗi akwai maganar zakka? Babu. Sai mu je gaba. Sharaɗi kuma shine abin da idan ba a same shi ba to abin ko ya zo ba zai samu ba. Shi da akwai kuɗi amma dole sai kuɗin sai ya cika nisabi kuma sai ya shekara. Ga kuɗi nan ya kai zakka a nisabi amma bai kai shekara ba, akwai zakka? Ga kuɗi nan ya shekara amma bai kai nisabi ba, akwai zakka? Babu. Wannan shine sharaɗi. Kuna fahimta? Idan muka je gaba sai rukuni. An fahimta? Rukuni shine shi abin da kansa. Baka shi wannan kuɗin kowane irin kuɗi ne, kuɗi da yake iya zama kuɗin da akwai zakka shine kuɗi asali tsaba ko dabbobi ko kayan amfanin gona ko kuma kayan kasuwanci. Haka ne? Wannan abin rukuni ne ai. Sannan waye zai ba da zakkar? Dole sai an sami mai shi ai. Abinda babu mai shi, wannan mai shi din shine rukunin. Ana fahimta? Don haka ga kuɗin, ga mai bayarwa, ga wanda za a bawa, wayannan su ne rukunai, sai sun haɗu kafin a ce akwai harkar zakka. Sannan abu na ƙarshe shine almani'u, shine abinda ga kuɗin, ga mai zakkan, ga mai karɓa ya zo, ga mai bayarwa ya zo, amma akwai almani'u, shine abin da zai hana, sai zama mai wannan kuɗin kuma ba musulmi ba ne, ko kuma wanda zai ba da kuɗin shi kuma ana bin sa bashin da ya fi ƙarfin wannan nisabi a wurin malaman da suke gani bashi yana hana zakka. Ana fahimta? Kun gane wannan misalin? Bari ba ku misalin da ba saɓani a ciki. Menene sababin gado? Sababin cin gado? A'a, sababin da zai sa a ce ka ci gadon wani shi na ce kana da dangantaka da shi ai. Haka ne ko? Dangantaka shi ne sababin. In ba dangantaka magana ai bata taso ba. Kaga idan babu shi babu zancen abun. Wannan shine, amma shi a waje yake. Dangantaka ai bata shigo cikin asalin rabon gadon ba, tana waje ne. Wannan shine kharijul mahiyya. Sannan menene sharaɗi kuma na gado? Ha? Sharaɗi shine a tabbatar da cewa wanda za a ci gadon sa ga kuɗi nan amma mai shi kuma yana da rai, za a ci gado? Za ka idan sharaɗi bai tabbata ba, ba maganan gado. Ana fahimta? Sannan abu na gaba shine wato rukuni. Rukuni ko shine me? Shine mai cin gado da kuɗin, duk wani abubuwan dole ya zama suna nan a ƙasa, su ne rukunan gadon. Sannan abu na ƙarshe shine almaniya. Ga kuɗi yana nan, ga masu cin gado, ga shi an zo raba gado, ga komi da komi, amma kuma sai aka samu sanadiyar mutuwar mai gadon wanda ya mutum, shi wannan magajin shi ya kashe shi, ɗansa ne amma shi ya yi dalilin mutuwar ubansa, zai ci? Wannan shine almani'u, ya tare bayan komi ya cika. An fahimta? Haka waɗannan bayanan da kuka ji su ne bambanci tsakanin asabab da ashar da al-rukun da kuma almani. Bari mu dawo cikin gida, abin da ya fi komi sauƙi akan shine sallah. Menene sababin da ke jawo a yi sallah? Shine lokaci yayi. An gane? Allah ce wa aqimus salata, ka karanta wa aqimus salata. Allah ce a yi sallah, kuma lokacin ƙarfe 11 na rana ne. Wace sallah za ka yi? Ga wa aqimus salata amma mai babu sababin da zai sa a yi sallah. Haka lokacin wa aqimus salata bai yi ba, sai an kira sallah.
An fahimta?